Ta hakan ta faru?
Ritsa ta aka yi da bindiga bayan ta dawo kasuwa.
Na san wadda za ta aikata hakan.
Wane ne wannan?
Jamila ce, saboda tana da yaƙinin gobe ne ranar ɗaurin aurenmu da ita.
To yanzu me abin yi?
Abin yi ɗaya ne, tashi za mu yi mu tafi ƙauye yanzu domin na san daga nan can za su nufa.
To sai mu tashi mu je. Yaya? An sami ta kuwa?
Na bincika ko ina ban ganta ba.
To yanzu sai ina kenan? Saboda lalle ya kamata duk inda Salima take sai an neme ta.
Haka ne, za mu neme ta ko ina ta shiga. Saboda babu abin da zai sa a fasa ɗaurin auren nan, ko da an ganta ko ba a ganta ba. Balantana ma ina da yaƙinin duk inda ta shiga yau yau ɗin nan zan neme ta, kuma zan ganta. Amma Jamila tsinanniya ce wallahi. Za ta sa kanta a bala'i akan Salima fa.
Gaskiya zama dole mu hukunta ta in har ta bari mu kama ta.
Ina jinki.
Tun bayan magana na da ita nake ta tunanin yadda zan yi in bullo mata. Lokacin da ta zo gurina ban gaya maka ba, amma na yi rikodin duk wani maganganu na da ita. Bayan hakan shine na je police station, na sa aka haɗa ni da ɗan sanda guda ɗaya. Ni kuma na sa ɗan sandan yana bibiyar ta duk inda ta je. Yana bibiyar ta, yana kuma bugo min waya, yana bani information akan duk wani moves ɗinta. Ko lokacin da ta je ƙauye ma yana bibiyar ta. Bata shigo birni ba sai da ta auna ta ga cewa aure na da kai zuwa gobe ne. Shine jiya ta shigo garin nan. Nan ma yana bibiyar ta. Don ta je ta haɗu da wasu 'yan jagaliyanta. Ya bugo min waya yake gaya min.
Wannan hotonta ne. Ita nake so a sato.
Idan an sace ta, me za a yi mata?
A'a. A dai taho da ita tukunna, sai in faɗi abin da za a yi daga baya.
An gama. An gama.
Na gode. Yanzu kin yarda Kamar yadda na ce zan lalata auren ku, zan iya?
Ba abin da za ki iya yi. Har yanzu baki da ƙarfin da za ki iya lalata aurena da Sadiq. Kuma a goben za a ɗaura.
A duniya ta kike. Idan na ga dama in kashe ki. Idan na ga dama in kakkarya ki. In na ga dama in yi duk yadda nake so na yi da ki. Amma ina so ki san irin magana da zaki dinga faɗa.
Ba abin da zai faru don ina duniyar ki kamar ina cikin gidana ne. Dan jina nake kamar a cikin ɗakina, ba abin da za ki iya yi. Kuma ki sani aure na gobe za a ɗaura shi ba fashi. Ni na faɗa miki gobe ɗaurin aure na. Ba wanda yake da ƙarfin dakatar da wannan bikin sai Allah, kuma shi ma ya san ƙarfin mahimmancin wannan bikin a gurina, saboda haka ba zai taɓa baki ikon dakatar da shi ba.
Wane gari ta kai ki?
Kaduna ta kai ni.
Shikenan. Ita yanzu ai sai ta wuce can gaba da Abuja.
Wallahi yanzu tausayi take bani.
Me yasa kike jin tausayinta?
Saboda maraicinta. Saboda maraicin rashin mijinta. Kowace mace take halin da take ciki za ta aikata abin da ya fi wannan. Kar ka manta fa, yanzu ba ta da kowa a duniyan nan sai kai, kuma kai ma ni ma kake ka kubuce mata.
Me yasa ta kasa haƙura da ƙaddarar da Allah ya ɗora mata?
Ta zama lallai mu yi wani abu a kai, don ba za mu zuba mata ido rayuwanta ya salwanta ba.
Me za mu yi kuma yanzu?
Zan gaya maka, amma ba yanzu ba.
A'a. Ki gaya masa ko dan ina wurin ne. To idan ina wurin ne ma ba za ki iya gaya masa ba yanzu. Kin gani, bari in je in dan samu ti in sha. Ku ci gaba.
Ina ji.